Da mijinta rana tsaka kawai kaga mace ta burkice, ta nuna cewa ita fa sai dai a sake ta, saboda an nuna mata cewa ai mijinta ba ajinta ba ne. Za nuna mata cewa yadda take da kyan nan bai kamata a ce wani ba ne mijinta, ta fi ƙarfinsa. Ga irin su wane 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 masu kuɗi da masu miliyoyi ko biliyoyi suna son ta, ta tsaya tana ɓata ma kanta lokaci wurin wannan matsiyacin. Ana samun wannan da yawa. A ziga mace ana zaune lafiya da ita ce ita kawai a sake ta, saboda an sa mata kwaɗayin ga wani can zai aure ta. To wannan fa masu ɗan imani kenan, duk da su ma ba su da imani, wanda ba su ganin su kutso su yi zina da matar tana cikin igiyar aure, to sai su turo wanda zai ɓata ta, sai ya turo mata da za su ziga ta akan cewa ta fi ƙarfin mijinta. Yasa in mutum yana da mace ya daina barin irin zaurawan nan masu yawo kwararo kwararo, wanda za ga sun san za su ce irin matan nan za a ce ma sun san kowa, sun san 'yan siyasa, sun san 'yan kasuwa, sun san ma'aikatan gwamnati. To in ga suna yawan zuwa gidanka ka kiyaye su, ka kore su, ko ba ka ba ne? Ka san akwai ƙwararrun mata wanda su sun cinye ko manya-manyan zaurawa wanda su ba sa shirin aure. To amma za ka gansu da 'yan siyasa, za ka gansu da duk wani babba, ba wai mun ce dukansu ba, amma dai ana samun irinsu a cikinsu. Ƙwararru ne, duk wani ofis da ka je babba za ka gansu. To irin wayannan ƙonannan ka gansu sun zo wajen amaryarka, to lallai ka fitattake su, musamman ka ga zuwan yana maimaituwa, ko ba ka ba ne? Yawwa, domin irin wannan za su iya cewa ai lallai ke wannan mijin ba ajinki ba ne. Eh, auren kaddara, kina bata ma kanki lokaci. Mu muna da damar da za mu haɗa ki da wani, su ambata wani babban mai kuɗi, wani ɗan siyasa ko abun nan, wallahi irin ku yake nema, ido rufe. Ƙware kuwa su zo da mana sunan talla. To sai ga mace tana zaune lafiya da mijinta, an ziga ta, ta botsare, ta ce wallahi sai an sake ta. So da mutum zai ce wallahi suna zaune lafiya, bai san me ya mata ba, kawai ta ce ita a sake ta. To ana samun irin wannan. Wa kam khubbibat imra'atun ala ba'liha, so nawa aka gurbata mace a mijinta, ga mijinta, aka sa ta raina shi, da tana girmama shi ta daina ganin mutuncinsa. Wa jariyatin wa abdin ala sayyidiha, ko kuma baiwa da kuma bawa ga shugabansu. Wani zubin hatta a wajen aiki, in matarka tana aiki sai ka yi takatsantsa. Akwai mijin da na sani, ba wai labari aka bani ba, sani na yi sani sosai, har yanzu ana cikin kes ɗin. Matar shi ya aure ta lafiya lafiya, ya ce ya kamata ta yi karatu na NCE saboda ta ɗan samu aiki. Ta yi wannan karatun, shi ya biya kuɗin aka yi karatun, shi ya biya. Amma da ta gama karatun ta fara aiki, ta fara rataye jaka, ta haɗu da mata, sai ta raina mijin. Sai ta ce wa ita wallahi kunya take ƙawayenta su zo a ce wannan shine mijinta. Kunya take, saboda ta haɗu da manyan mata ko? Ta zama wani zubin mace za ta ga ita ma ta zama babba. Ta zama babba, to bai kamata a zo a ga mijinta a yamutsa ba haka. Ta dinga mai wulakanci. Dole kawai sai ya rabu da ita. Wulakanci ba na wasa. Me yasa wai tana ga yanzu ta fi ƙarfinsa? Kuma fa shi ya ba da kuɗin aka je aka yi me? Aka yi karatun. Amma tana ganin yanzu ajinta ya fi nata. Kuma ba wani ba komai ba ne matan da ta haɗu da su wajen aiki ne. Suka yi ganin wannan ai local miji ne. Ke yanzu ajinki ya kamata ki samu babban miji. Wannan labarin ba wani ba ne ba, na san shi. Kai tsaye labarin na san shi. To da ana samun wannan. To duk sharrin irin wayannan mutanen ne, ko maza ko mata. Da an zo ranar aka ce wai wannan shine mijinki, sai a ruɗe baki a ce to ke kuma haka Allah ya kaddaro miki. Yanda kike ɗin nan in aka ganki a waje za a ce matar wani dan majalisa ne, amma a ce wannan ke ko ina kike ga wannan? Ko kuma wallahi shi ya biya mata kuɗi ta karatu. Ta ga da ya sani da ya bata kawai ta ci gaba da yi mai abinci, da ya fi alkhairi gare ta kuma mene gare shi. Amma wai na ganin bari ya dan taimaka ta je ta dan yi karatu, ta dan shigo gari, ta dan abin nan dai. NCE ne fa, kuma karatun ma bai ba wani karatun kirki ba. NCE ta zai ta yi, Ta zama aka Allah ya taimake ta kuma ta samu aiki. Shikenan take ganin yanzu kuma ta rena shi, tunda shi bai da kuɗi, bai da kosisi, kuɗin shi na cefane ne.